Gari ya waye.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a sashen Gari Ya Waye. Muna muku lale da marhaban da fatan an wayi gari cikin koshin lafiya. A cikin jerin shirye-shiryen da za mu kawo muku a wannan rana, kamar yadda shirin al'adar shirin Gari Ya Waye take, bayan shirin nan na dabarun sana'o'inmu akwai shirin nan na Kuɗi Ke Magana, sannan kuma akwai zangon wato Faɗi Ra'ayinka. Da fatan za ku kasance tare da mu a daidai wannan lokaci domin gabatar muku da shirye-shiryen ɗaya bayan ɗaya. A halin yanzu, barka da safiya.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau.
To masu kallo, da fatan kada a manta, kamfanin sadarwa na Airtel su suka ɗauki nauyin kawo muku shirin kamar yadda za ku gan shi a halin yanzu. Haka zalika za ku iya buɗe asusun nan na Smart Cash domin jin daɗin mu'amalar yau da kullum. Hawaya, hutun ƙarshen mako.
Masha Allahu.
Da me aka shigo mana yau? Na san kila ba a rasa me ake cewa ne nono a riga. Ba sani ba ko kin ɗauko mana wani labari. Mata ku ne kuki ina ganin kamar wannan makon duk hutun da aka yi ina zaune a gida, babu inda na fita.
Abubuwa da dama ka san, Muhammadu, rayuwa ƙara tafiya take kuma abubuwa na ƙara tsada. Sannan kuma abin da za ka duba da shi shine mutanenmu waɗanda suke kasuwanci, kamar waɗanda suke siya da siyarwa, su ma suna da ba da gudunmawa akan fannin abin da kamar idan sun sayi abu, maimakon tun da sun ga rayuwa ta yi tsada ko kuma abubuwa haka, ya kamata su ɗan rage domin talakawa su ma kuma da waɗanda ba su da kuɗi su ɗan amfana. Amma duk da dai abubuwan kowa kuka yake da abubuwa, duk da dai yanzu ka san akwai tsadan rayuwa, ba ga ɓangaren abin hawa ba, ba ga ɓangaren su ɓangaren kasuwa ba, ko kuma abincin da za a ci, duk dai ga su nan.
Wani abu ne wanda ke kamar an ce kai sara kana duban bakin gatari, dole sai mutane sun kalli kamar ƙarfin aljihunsu. Abin da bai zama dole ba dama, kamar yadda muka faɗa, dole sai ka yi haƙuri da shi. Akwai abubuwan da aka saba ji na jin daɗi, ba aka saba amfani da su na jin daɗi, wani lokaci dole za a haƙura. A ɗaya daga cikin abubuwan da suka ɗimauta mutane kai tsaye shine, baya ga ƙare-ƙaren waɗannan kuɗaɗen mai da sauransu, shine maganar kuɗin makaratu, wanda wasu jami'o'in, musamman kamar jami'o'i na jiha, za mu iya cewa sun yi ƙoƙari tunda sun ba da damar da za a iya biyan kuɗin. Misali, in aka yi first semester za ka iya dawowa ka ci gaba, wato ka dai biya dai kafin a gama session, maimakon a ce kawai daga zuwa dole sai ka biya, in baka biya ba babu kai babu wannan karatun. Gudun kada a zo yara da dama wasu ma sun fara haƙura da karatun. In aka haƙura da karatun, wasu ba su iya sana'o'i ba, za a iya samun kamar barkewa ko kuma ƙaruwar waɗanda suke zama suna shiga wasu ayyuka waɗanda dama ana jin tsoron abin da ke faruwa, bare kuma yanzu an zo an samu wani zai ce to shi baya karatu kuma bai iya sana'a ba, wanda kuma ba haka muke fata ba. Ina ganin wannan zaɓin da wasu jami'o'in suka, musamman na jihohi, abu ne mai kyau ƙwarai da gaske.
Yana da zan iya cewa idan kamar misali in aka kama irin ko wani matashi ko wani abu ya yi abin da bai kamata ba, abin da zai fara ce maka, zai ce ai ni ban yi maka, ban taɓa ma makaranta ba, samun hanyar makaranta ba, ko kuma san ma hanyar makaranta ba, sannan kuma sana'a fa, ni bana sana'a. Duba da
Ai ni kullum ina faɗar cewa gaskiya masu aikata laifi suna danganta cewa ko ba su yi karatu ba ne ko wani abu, gaskiya wannan baya zama kyakkyawan dalili. Zurfin karatu ba shi yake nufin cewa ka tsere wa zama criminal ba. Akwai wanda suka yi karatun kuma suna yi. Wannan kamar zaɓi ne. Sannan ai ba sai ka yi zurfin karatu zaka san cewa zaka ci abinci ba ko? Tunda zan ci abinci, zan sa sutura, zan yi kaza, zan yi kaza, ko ban yi karatu ba. To dole kuwa in nema wa kaina wata mafitar, in nema wa kaina wata hanyar da zan rufa wa kaina asiri. So a san zuciya da shi yake kawowa gaskiya. An sani akwai tasiri na abokan zama, tasiri na gurin da ka taso da sauransu. To amma baka kafa hujja da cewa ai ni saboda ban yi karatu ba ne, ni saboda ba bani ba a ba wa mutum aikin a wannan lokacin, gaskiya yana da wahala.
Kuma zaka ga wasu suna da Raina abin da suke da shi. Kamar misali, kakka in kana da wani talent a ƙasa wanda kai kanka ka san cewa kana da wannan abin, kakka raina abin da Allah ya maka. Wani kuma za ki gani kawai, ai dan a unguwar, ga unguwar da na tashi, ai ni ba zan iya yin abu saboda kar a min dariya. Wanda na farko, wani ba shi yake baka abincin ci ba, ba shi yake baka kayan sawa ba.
To ai yanzu an kai munzalin da ke gudu ta zo. Mutane sun fara ganewa a cewa ka ce ba za ka yi sana'a kaza ba, ba za ka yi kaza ba. Da waɗanda suke maka dariya yanzu an daina. Misali zan baki, akwai mutane da dama da dan aka ce maka za su yi amfani da motocin hannunsu su yi haya, za ka ce amma yanzu sun koma ma suna alfahari da suna haka. So saboda yanayi ne, dama zamani ne, mu ba mu samu wannan fahimtar ba. A ƙasashen waje misali, in kana don kana direban taxi ko kana wani kaza, ba a raina ka. To amma anan sai muke kallon abin, ai mu kawai in ba a ganka a office kana rubuce-rubuce kawai kai dai aka ji alert ba, to gani ake kamar kai ba ma'aikaci ba ne, baka san ciwon kanka ba. Amma a zahiri idan kika ɗauka, akwai mai sana'ar da yau kullum yana samun ribar 3,000, 5,000, wani 10,000, sai ya haɗa abin da ma'aikacin banki bai samu ba a wata. To lissafi ne kawai da fahimtar rayuwa.
Kuma baka sani ba, akwai wanda zaka ga, akwai wani lakabin da zaka gani wasu maza suna yi, sai su ce ai kuɗi ya koma hannun mata.
A to wanda suka yarda kenan.
Mata a cikin gida suke su, ko su ne masu
Alright, akwai yiwuwar haka saboda mata sun karɓi kasuwanci.
Kuma tana ɗan garawa wasu haka.
sun karɓi kasuwanci, amma dai definitely kin san bulk of kasuwa yanzu haka tana hannun maza har yanzu. Saboda ko babu komai akwai wannan Eh, matan sana, amma ba za ki haɗa ba.
Mama da matan ma fa.
Yanzu ko kasuwanni kika shiga, akwai liberty, akwai yadda matan mazan suke da freedom da yin wasu abubuwa. Dole akwai akwai abubuwan da maza da dama, ko ana so ko ba a so, akwai abubuwan da dole a kasuwar namiji ne zai yi.
Wanda matan ba su da shi.
So an sani akwai mata jigajigan 'yan kasuwa for sure, amma ba za mu ce babu ba.
Babu ba.
Eh, akwai din.
Allah dai ya sa mu dace.
Amin summa amin.
Masu kallo, za mu je zango na farko a cikin jerin shirye-shiryenmu, ga shirin nan na dabarun sana'o'inmu.
To barkanmu da shigowa zangon dabarun sana'o'i. A daidai wannan lokaci da ake tunanin sana'a ta zama kusan wajibi a kan kowa, akwai damammakin sana'o'i daban-daban waɗanda har yanzu ana ganin mutane ba su gano su ba. Kuma an ce gona a hannun yaro, amma ƙila abin da bai sani ba shine yadda zai shiga cikin wannan gona domin ya yi girbi ko kuma ya shuka sannan ya girbi. Muna tare da Injiniya Habu Mustapha Ringim, wanda da shi za mu tattauna akan hanyoyin gano sana'o'in zamani da kuma yadda za a ribace su. Injiniya, barka da shigowa.
Yawa, barka ka dai.
Ka san duk lokacin da aka ganka yau da gobe an fara gane cewa idan an ganka to kila akwai wani dan mukulli da za a dan saki na yadda musamman matasa za su gane wasu hanyoyi na samun ƙarin damammaki da ake da su.
In Allah ya
Amma a gurguje, waɗannan damammaki na sana'o'i da muke magana, shin ta yaya ma mutum zai fara gane cewa eh, nan akwai dama? Saboda yanzu akwai abin da ake kira competition, kusan kowa ya fito, abu ne iya fitowa da abu ɗaya kana yi, za ka ga mutane sun yi rubdugu a kai. Ɗazu muna magana kafin mu zauna nan. Ta yaya mutum ya kamata ya fara wato bujiro ko kuma ya hango hanyar da sana'a take wato a kwance ma kila ba a san da ita ba?
Na'am. Wato shi, ko in ce ita damammaki ko damammakin da ake iya ganowa na sana'a da kuma dabaru na yin sana'ar sun ta'allaka ne da wayewar al'umma. Kuma wayewar al'umma ta ta'allaka ne da ilimin ko matakin ilimi, wani degree of competency na al'ummar gaba ɗaya averagely. Suna da wata wayewa, suna da wani ilimi na zamani. Kuma wannan shi kuma ya ta'allaka ne da makarantun da suka fi yawan attending, suka fi yawan zuwa, suka fi yawan sa 'ya'yansu. Ya zamanto kuma iyayen su ma sun yi makarantun da kuma sauran al'umma na wannan gari ko kuma na wannan ƙasa. To abin da zai sa yaro ya tashi ya ga gashi ana wasu sana'o'i a gari ko kuma unguwarsu ko kuma iyayensu suna yi, so wannan shine mataki na farko bayan yaro ya tashi na iya amfani da opportunities ɗin da suke kusa da shi, kuma da iya grabbing, ya amfani da wannan opportunities ɗin yadda ya dace. Idan ya je makaranta, sai malamansa su ƙara wayar da kanshi, sai kuma baiwarsa ta ƙara fitowa, sai kuma a ƙara gano ga inda ya kamata a ce shi ana ya zama professional business ɗinsa ko kuma wata hanya da zai zamanto wani ƙwararre da za a iya amfani da shi. Sannan kuma in ya fito cikin al'umma, zai ga akwai damammakin ɗaukansa aiki A ɓangaren da aka sa shi ya yi karatu. To amma al'ummar mu, abin da ya sa yawancin irin wannan damammakin suke tsuke mana shine, wato asalin shi kanshi karatun boko yadda ya zo mana shine da Bature ya zo mana, sai ya zo mana da komai nasa a kere, zai zo da shi daga ƙasarsa. Wa'inda yake buƙata kawai wa'inda za su saurare shi su fahimci command ɗin da zai ba su. Shi yasa abin da aka fara buɗe mana mu grammar schools. Grammar schools kuma an yi su ne kawai don a koyar da mu yaren ko harshen Turanci.
For communication.
For communication, kuma ya zama mun an samar da wasu clerks da za su dinga taimakawa Turawa wajen yin ayyukan da suke yi, ko da na kayan masarufi ne.
Operational assistance ne.
Operational assistance, ko da abin da ya shafi na'urori ne na wannan zamanin, ko kuma abin da ya shafi ma'amala da su da shugabanninmu da kuma sauran 'yan kasuwa da ake siyan raw materials a wajensu. To sai zaman to makarantun kawai na iya abin da za a ce theory ne.
Injiniya, idan muka kalli kamar yanayi na karkara da birane, wani lokaci za ka ga kamar akwai wata damar da kila wani yake da ita a karkara, amma idan ya zo birni bai da irin wannan. Wace hanya mutum ya kamata ya amfani da ita wajen gane irin damar da yake da ita a zamanance da kuma ilimin kimiyyar da ake da shi, domin kila a samu kamar balance? Kila ni a karkara nake, ina da wata damar daban da ita, ko da ke ana ganin kamar duniyar ta haɗe a guri ɗaya.
Na'am. Wato kamar yadda na faɗa da farko shine a wannan zamanin, wato an riga an haɗe gaba ɗaya duniyar a guri ɗaya. Yanzu kamar karkarar da kake faɗa, ai wanda yake buƙatar internet service a karkara yanzu baya jiran sai an samu bandwidth penetration, an kai mai mast ɗin MTN da sauransu. Abin da yake jira kawai yanzu akwai na'urar Starlink ta Elon Musk, kamfanin Elon Musk ɗin. In ka je ka ajiye ta, satellite dish ne wanda zai kawo muku internet service sama da wanda wasu kamfanonin suke kawo internet service. To abin da nake nufi shine an riga an haɗe duniyar a guri ɗaya. Wanda yake karkara, abin da yake buƙata kawai a wayar masa da kai cewa yana karkaran nan duk abin da yake yi a karkarar nan, mai buƙatar wannan abin da yake a karkara ba ruwan shi da inda yake, zai iya patronizing ɗinsa, ya masa duk wasu ƙere-ƙere ko kuma wasu programming ko wasu content development wanda zai iya sayar da shi online, ko kuma a buƙaci ma daga cikin garin.
akwai dama tattare da
Ya zama to in ma wani center ka buɗe ta yin wannan abin, za a iya buƙatar wannan abin daga cikin garin, a gano inda kake online, a gano location ɗinka, a biyo ka har karkarar. Da haka irin in aka buɗe irin wannan centers ɗin, ko da na koyarwa ne ko na business, wannan ma zai iya ƙara rage rural to urban migration. Ya zama to an rage tuttuɗowar mutanen da suke karkara su dawo birni. Da haka yawanci matsalar da ake samu shine rashin samar da platform wanda a ce gwamnati ce za ta samar da guraren da za a yi wannan training din, ko da a karkara ne, ko kuma a ce a samar da internet service din ko da a karkara ne, sai ka ga ya zama to an breaking wannan barrier. Babu bambancin wanda yake karkara da wanda yake birni da wanda yake Najeriya da wanda yake America.
Akwai maganar tunani wanda da idan aka ce a kai yaro ya koyi sana'a, ko a kai shi ya koyi ɗinki ko ya koyi gyaran mota ko na abu, za ka ga ana ganin kamar yara ne wanda suka fito daga gidajen da ba su da gata. Maganar da kai a farkon shirin nan ta nuna cewa kamar an ɗan yi wa arewacin Najeriya nisa tun farko saboda rashin yadda da karɓar shi ilimin boko ma tun farko.
Gaskiya ne.
Wannan tunani da kuma halin da muka tsinci kanmu a yanzu na kusan dole ne kowa ya zo ya karɓi tsarin irin sana'o'in nan na zamani. Idan ba mu canza shi ba, kuma mu kalli rashin karɓar nashi ma da wuri, abin da ya janyo mana da kuma bukatun da muke da su, me kake tunani ya kamata a ce an yi?
abin da ya janyo mana,
Saboda an riga an mana wannan tazarar. Amma kafin ka ansa wannan tambayar, masu kallo, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daidai wannan gabar, a dakace. Ta barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu ɗora a zangon dabarun sana'o'i kamar yadda muka fara tattaunawa da Injiniya Habu Mustapha Ringim akan damammakin sana'o'i na zamani. Injiniya, wancan tunani da muke da shi kafin mu tafi, maganar cewa wani kallo da ake wa zuwa koyon irin waɗannan sana'o'in hannu ga cewa sai marasa galihu a da, da kuma irin tasirin da ya yi wajen ciyar da mu baya a lokacin da muna ganin yanzu lokaci ne na kamar kimiyya da fasaha, kuma an yi gaba, ya zama na kusan wajibi, an dawo an yi dandazo a kai. Menene abin da ya kamata mu yi na wajen sauya tunani da kuma runguma wannan abin ka'in da na'in domin mu tarar da irin tazarar da aka bamu?
Wato na farko dai abin da ya kamata mu yi shine mu tabbatar cewa yaranmu suna zuwa guraren da ake koyan irin wannan sana'o'in. Ba lallai gata a wannan zamanin Ba shine kamar yadda da iyaye suke taɓatan kuɗi akan mutum sai ya je wata babbar university, ya yi wani karatu mai zurfi da yawa, ya dawo gida da kwali, ko da ya fita ƙasashen waje ne, a ce amma ya dawo da sunan wani digiri ko sunan wani kwali. Wannan ba shine, duniya ta canja. Ko da Turawa sun fi mai da hankali akan skills, saboda suna da dignity of labor. Sun san cewa wanda ya kware akan sana'ar da yake yi shine wanda yake da damar da zai samu kuɗaɗe maɗuɗai, wanda ko da plumber ne, wanda muke cewa plumber, In ya zo gida ya gyaran ruwa, to per hour ake biyan shi.
Plumber.
Balle kuma wanda zai zo a ce gyaran waya zai, ko gyaran kwamfuta zai, ko kuma gyaran firji zai, ko gyaran wani abu, wata na'ura ce wacce zai, per hour za a biya shi kuma akan wasu kuɗaɗe masu yawa, wanda idan ka auna shi da wanda yake white collar job, wanda yake aikin gwamnati, za ka tarar mai aikin hannu, ko da kafinta ne, ko da magini ne, wani artisan yake, craftsman, za ga yana samu a sati ɗaya sai ya tara kuɗin da wani darakta a aikin gwamnati ba ma zai iya tara wannan kuɗin ba. To kuma haka wannan cigaban ya zo mana, tunda yanzu kamar yadda na faɗa, duniya a tafin hannu take. Duk wannan cigaban na abubuwan da mutum ma zai iya shiga yayi a kwamfuta, zai iya shiga ya yi wa wani bature aiki. Misali, content development ɗin na fara faɗa, za ka iya shiga kan wayarka ko kan kwamfutarka, wani ya baka aiki daga Turai, kamar yadda mun sha gani mu a cibiyoyinmu na koyar da matasa. Za ka ga yaro ba ma ya jin Turancin sosai, amma yana iya communicating a kan wayarsa, a turo masa aiki ya yi editing ɗinsa, ko video editing ne, ko wani graphic design, wani ko daga wata state ɗin a Najeriya ko daga wata ƙasar a Afirka. Wasu sa'in ma in yana ɗan iya daddabura Turancin, kaga a hakan wani baturen zai ba shi aiki ya yi, kuma ya biya shi kuɗaɗen da zai wuya wani ma'aikacin gwamnati sa'in shi ya tara wa'annan kuɗaɗen.
An samu ci gaba, Injiniya, kamar yadda ka ambata, matasa da dama yanzu mutane suna mamaki, sai ga ana mamaki yadda wani yaro kila da ba a ganin sa yana zuwa wani kamfani ko wani guri, kuma bai yi zurfin karatu ba, amma ana ganin sa yana da kuɗi a hannunsa. Akwai wasu alƙaluma da kila za su wayar mana da kai wanda suke nuna kamar irin adadin ayyukan da ake samu ta hanyar kimiyya da fasaha, ko kuma wannan ilimi na kamar ci gaban da aka samu na zamani a yanzu, wanda za a iya cewa ana samu a ƙasashen Afirka, musamman idan muka dawo gida Najeriya? Akwai wasu alƙaluma da suke nuna adadin ayyukan da ake samu a shekara?
To, wato duk da ban bibi alƙaliman yawan aikin da ake samu wanda National Bureau of Statistics suke yawan fitowa da shi ba, suna yawan sako update, amma dai abin da yau da kullum ta nuna, duk wanda yake shiga social media, yake shiga sauran website na samar da ayyuka, ko kuma yake shiga damammakin da ake fitowa da su na online classes, zaka tarar irin wannan damammakin ba ruwansu da girman kwalinka, ba ruwansu da ka taɓa zuwa jami'a ko baka taɓa zuwa jami'a ba. In fact, yawancin wanda suka shiga jami'a ma, zaka tarar sun shiga jami'a sun yi wani karatun daban, amma kuma wannan irin wannan damammakin da suke iya samu online ba su da alaka da abin da suka karanta a jami'a. Kuma kamar mu kamfanonuwa wanda muna da ɓangaren mu da muke ɗaukan matasa aiki, za ka ga kamfanonuwa in dai na zamani ne, ba ruwansu da kwalin da ka zo da shi. Abin da muke tambaya shine, me ka iya, me za ka iya mana aikace, mu ci riba mu biya ka. Abin da ake tambaya kenan. Ta iya sai bayan an tabbatar da ka iya wannan abin, sannan za a zancen wannan kwalin ne da kai sai ya biyo baya.
Wani kila yanzu ka motsa masa, ta yaya mutum zai amfani da irin wannan ilimin kimiyya da fasaha din wajen gano irin damar da yake da ita da kuma hajar da kila tana kusa da shi, wanda kila zai ci gajiyar ta, shi ma ya shiga ya nemi kuɗi?
To yanzu in ba mu tafi da nisa ba, kaga kamar mu nan ƙasar Najeriya muna da kamfar wutar lantarki. To mutane da yawa suna neman mafita, saboda demand ɗin da ake da shi na wutar ko rabinsa ba a cikawa. So sai ya zamanto mutane suna neman alternative. Kuma sai Allah ya sa a wannan zamanin akwai alternative sources of power, wanda ya hada da irin kamar su solar ɗin nan, da irin su wind power ko biogas ko wani abu makamancin haka. Amma mu musamman arewacin Najeriya, damar da tafi ƙarfi a nan a alternative source of power shine solar. To yaro zai iya zuwa ya koyi yadda ake sa solar, ya kware a yadda ake sa solar, ko da baya jin Turanci fa.
Ba a buƙatar
Ba a buƙatar sai ya iya Turanci. Ta iya in yana buƙatar ko dama ta samu zai je ko Turai ko zai fita wata state din a kudu, zai iya shiga ajin koyon Turanci ko na wata 2 ne. Duk ga ana buɗe a gurare.
Don communication ba.
Communication ba zai hana ka koyi sana'ar dogaro da kai ta kimiyya da fasaha ba. Naka ni ina da tarihin yara da yawa waɗanda suka zo almajirai daga tsangaya, ko wani yaro da dako yake yi, akwai wanda dako yake yi a kasuwa a Kano, a Kantin Kwari.
Ya zo ya koyi yadda ake sa sola a santar mu ta Ingausa. Yanzu haka yana zuwa har Nijar, in ban da wannan matsalar da ta fara faruwa ta rufe boda, yana zuwa har Nijar ake kiran shi ya sa sola, kuma har yanzu baya jin Turanci, amma yana da mutane a ƙarƙashinsa. Ina da mun san wanda yana da masu akwai wanda suka ɗauki masu digiri, su kuma ba sa jin Turanci, saboda sun yi amfani da damar da zamani ya zo da shi na kimiyya da fasaha, ko da ba sa ji.
Yana da masu jin Turanci a ƙarƙashinsa a yanzu.
Akwai wanda kuma daga baya suka ga akwai damar su faɗaɗa in sun ji Turancin, sai suka shiga ajin koyon Turanci, sai suka koya, sai suka ƙara faɗaɗa wannan sana'ar tasu. Da haka yanzu a wannan zamanin babu wato wata dama ce ta samu wacce babu ware ka. Kamar mata da yawanci ake hana su koyon irin wannan sana'o'in. So ƙididdiga ta nuna cewa mata da yawa sun fi samun resilience wajen dagewa a wajen wasu ayyukan na zamani da ake iya koya, kamar irin su programming.
Su suka fi dagewa su yi?
Su suka fi dagewa, kamar irin programming ko irin kamar su video editing, abinda mutum zai zauna da ya bata lokacinsa. Yawanci za ka ga mutanen da suke introverts sun fi samun irin wannan damar. To an fi samun introverts a cikin mata, musamman mu a wannan nahiyar tamu ta Afirka. Ana samun misali a sub-Saharan countries ɗin nan, za a ga ba a ba mata damammakin su ta yawo, su fita waje, su ta godo kamar yadda yan Asian countries suke yi ba.
Akwai maganar Kamar bambanci na skills. Wani za ka ga abin da ya kware a kai abu ne wanda ya shafi kamar ya yi kasuwanci. Wani abin da ya shafi yana da wata baiwa ne ta zane, wanda kuma an zamanantar da ita, yanzu za ka iya komawa ka yi ta digitally. To idan mutum yana da wata baiwar, akwai wasu damammaki da kuke da su wanda kila zai zo ya boosting kamar skills ɗinsa? Ka gane abin da nake nufi ko?
Yeah, na gane.
Ka dora akan abin da kake dama can, shi yana da sana'a, bai dogara da kwalin abin nan din ba. To yanzu abu ne na kila ya koma daga can ya shigo da ilimin da yake da shi a hannunsa, ya dora shi ya tafi a gwadaban zamani, saboda kila zamani ya fara gujewa wancan damar da ake da ita. Zane ake yi da wannan a hannu ko wani abu, yanzu an koma wannan ɓangaren.
Kamar yadda ka faɗa, akwai wanda suke da wannan baiwar. Misali kamar ɓangaren zane. Ai wanda yake da baiwar wani artist mai wata baiwa dama ta zane da hannu, idan ya zo ka koya mishi karatu ko ka koya mishi wannan sana'ar akan kwamfuta, da wanda shi kuma ba shi da wannan baiwar naturally, to ai za ka ga bambancin a bayyane yake. Za ka ga lokaci kaɗan akwai waɗanda in ka zo za ka koya musu irin wannan dabarun, kafin su gama satuttuka ko watannin da aka ɗauka musu, za ga har sun fara sana'a, saboda dama su baiwarsu a nan take. Naka in ka zo, me za ka nuna musu shine yanzu ga yadda ake ɗauko tools ɗin da za ka yi zane, da wanda za ka goge, da za ka ƙara kala. In ya gane wannan, to kawai ka bar shi da baiwar da Allah ya mishi, sai ya zana abin da dama yake iya zanawa da hannu, sai ya zo ya ma yi shi fiye da wanda yake zanawa da hannu. Idan wani wanda yake da baiwa ce ta lissafi, ko wani logical reasoning, ko wani abu da ya kama da saurin ɗaukan karatu ko lissafi, to za ka ga yawanci suna iya coding da wuri, suna iya su haɗa wani program ko su wani programming languages sama da wanda za ka ga wata kilma har PhD ya yi a ɓangaren nan, shi kuma ya samu dama sama da tasu.
To, injiniya, Lokaci ya riga ya fara ɗaga mana hannu, kuma ya ɗaga mana hannu, ya mun zo kusan ƙarshe, amma a gurguje, wace shawara za ka bayar ta bai ɗaya, musamman akan abin da ya shafi cin gajiyar irin wannan ilimi na zamani da kuma gano dabarun sana'o'i ko kuma matakan sana'a na zamani, a gurguje?
Eh, wato shawarar da zan bayar shine ga gwamnatoci da su ma mabiyan gaba ɗaya, cewa wannan zamanin akwai damammaki iri-iri, kala-kala, kuma ba wanda aka ware aka ce shi kaɗai ne zai iya amfanar da wannan damammakin. Mata da yara, maza da mata da tsaffi, da wanda yake jin wani yare ko na tsallake na Turawa, da wanda baya ji, da wanda shi yarensa kaɗai yake ji, da wanda bai ma ilimin boko ba. To inclusive system of digital skills wata hanya ce wacce bata da warika ta koyan sana'o'in zamani. Za ka iya ganin wanda bai taɓa zuwa makarantar boko ba ya shiga ya koyi sana'ar zamani ta dogaro da kai, ya kuma wuce wanda ya nisa a ciki. Kuma yanda ake gudun ya da kanin wani yanzu a harkar globalization ɗin nan, kowa da kowa ana kiransa ya fito ya koyi sana'a a cikin wannan fanni don ya samu mafita.
Injiniya, mun gode ƙwarai da gaske da shawarwarinka. Allah mai da kai gida lafiya.
To Amin. Assalamu alaikum.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na dabarun sana'o'i, inda muka tattauna tare da Injiniya Habu Mustapha Ringim, kuma Mun ji shawarwarin da ya bayar na ƙarshe game da irin damammakin da ake da su na sana'a. Kada a manta, kamfanin sadarwa na Airtel su suka ɗauki nauyin kawo muku shirin kamar yadda kuka gan shi a halin yanzu. Za ku iya buɗe asusun nan na Smart Cash domin cin gajiyar damammakin da shi wannan asusu ya kunsa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Sannun mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda shirin Kuɗi Ke Magana zai ɗora. Za mu tattauna ne akan ilimin mu'amala da kuɗi a zamanance tare da Dr. Aminu Idris Harbo. Dakta, barka da shigowa.
Yawa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ya aiki?
To, mun gode Allah.
Madalla. Shin yaya wannan zamanin ya zo mana da sabbin sauyi akan yadda mu'amala da kuɗi?
To, kin san su kuɗi, in muka duba tarihi, suna caccanzawa ne. Da kuɗi da muka sani physical abubuwa ne wanda za ka iya taɓawa, commodity goods da ake faɗa. To, daga nan muka koma paper da coins, wato takardu da wanda ake cewa currency da ake muka sani da na kuɗi. To, yanzu kuɗi sun canza yanayi, sun koma nambobi. Wani masani yake faɗa, yake cewa yadda kuɗi ne suke caccanzawa, to haka halayyar mutane suke caccanzawa ta daidai da zai dace da wani mu'amala da kuɗi ɗin. So yanzu ilimin ko kuma yanayi ya kawo, ya canza mana cewa yanzu mu'amala da kuɗi dole za ka yi ta kala biyu. Na farko, kai yadda za ka yi mu'amala da ita a karan kanka a zamanance, da kuma yadda za ka yi mu'amala da tsakaninka da sauran al'umma. To, yawanci wanda muka fi sani shine yadda za ka yi mu'amala tsakaninka da sauran al'umma a zamanance, wato ta amfani da sabon hanyoyi na mu'amala da kuɗi, irin su banki na zamani. Da ba a san banki ba, to yanzu banki ya tashi ya dawo a aljihunka, domin wayarka, POS ɗinka, katinka, credit card da waye da waye, duk su ne hanyoyin mu'amala da kuɗi a yanzu a zamanance, wanda yana da abubuwa da yawa. A taƙaice dai, zamani shi ke nuna yadda za a yi mu'amala da kuɗi, kuma yana zuwa da irin tsarinsa. Wanda ya bi tsarin shi zai dace da zamani, amma wanda ya ƙi bin tsarin, to ya fita daga wannan zamani, ya zama dan wani zamanin kuma daban.
Tabbas haka ne. Kana ganin bayanai da ilimin da aka samar domin koyon ilimin mu'amala da kuɗi, shin al'umma na amfani da wannan damar?
Eh, ai kisan kamar yadda muka faɗa, shi zamani ne, kuma shi ilimin mu'amala da kuɗi, kamar yadda muka faɗa tun can farko, yawanci babu wata makaranta ɗaya ɗaya ƙwaya ɗaya da ake koyar da shi. Sanin ka ne da yadda ke mu'amala da su yau da kullum, da yadda zamani ya zo kawai koma yake karɓa. Sai kuma gidajen yaɗa labarai irin waɗannan da suke ta ƙoƙarin wayar da kan mutane, da kuma jaridu da shauran dai hanyoyin mu'amala da kuɗi, da kuma lokacin experience, wato lokacin sai an ma gashi zaka ga ka samu wani ilimi. To, a taƙaice dai, ilimin mu'amala da kuɗi a zamanance yana taimakawa mutane da yawa domin ya sauƙaƙe harkokin mu'amala da kuɗi. Saboda da idan kana aje kuɗinka a banki A, wato banki misali, na ce A, ban san dai wani banki guda ɗaya, so ba za ka iya cire wannan kuɗin ba sai kai da kanka ko wakilinka ya je bankin kuɗin za su fito. Amma yanzu fa, ai ba abin da suke kuma da sai ka sa su a bayan boot, niki niki kana ta yawo da su. Amma yanzu da ɗan katinka komai yana ciki, domin sun koma me namba, sun koma labari, nambobi ne. So yadda za a tutura nambobi kawai, mutane suna, a yadda na fahimta, mutane suna karɓar ilimin mu'amala da kuɗi a yanzu, kuma suna mu'amala da shi, domin in ma baka karɓa ba, to da aka yi ma bulala, ina ce bulala, wasu manyan kuɗi za su shigo suka ki shigowa, to daga ranar ilimi zai shiga shi kuma za ka
To, dakta, kana ganin ta yaya kake ganin zamani ya sauya wa mutane tunaninsu akan mu'amala da kuɗi?
Eh, ai ka san yanzu bari in baki misali, lokacin da aka zo ana cashless economy ɗin, wato lokacin da babu kuɗi, aka restricting, aka hana mutane taɓa kuɗi abin nan. In ka je kasuwar ƙauye, wani da buhunsa na wake, aka ce ya kawo buhun wakensa a yi masa transfer, ya ce kai da fa sauran hankali na.
Ba wannan magana.
Ba wannan magana. To amma me yake faruwa shine yanzu dole mutane sun fahimta kuma suna ci gaba da karɓar yadda ake mu'amala da kuɗi, kuma yana canza tunanin mutane, kuma hakan yana taimakawa mutane. So idan ma, kamar yadda na faɗa, idan ma baka farɓa ba, yanayi zai saka dolenka sai ka yi amfani da shi.
sai ka
Duk da mutane yadda lokacin da ya zo, gwamnati ta ɗan yi reversing, ya yi daidai hakan, domin mutane sun ɗan samu break. Amma mutane su sani wannan faɗin janyewar da gwamnati kai, bari amfani da wannan damar, ba zai fa dawo.
Zai dawo.
Ai kotu ce ta ce a ba mutane dama su shirya. To wanda ma bai shirya ba zai dawo ƙarshen shekarar nan zai dawo. Wanda ya shirya ya shirya ma, wanda bai shirya ba shi ya sani.
To kun ji dai an ce zai dawo. To ta yaya kake ganin ya kamata a ce mutane sun inganta ilimin da suke da shi akan mu'amala da kuɗi?
Eh, akwai hanyoyi da yawa. Hanya ta farko shine tambayar masu ilimi. Domin yanzu in kana kasuwa sai aka zo aka ce ma to za a baka misali ko transfer ko POS ko wane ne, ka ce kai duk baka yarda da su ba, to ba ca za ka yarda da su ba. A'a, fasalu ahla zikri, ka tambayi waɗanda suka sani idan kai baka sani ba. Hanya ta farko. Ta biyu, hanya ta biyu shine sauraron tashoshi irin waɗannan, ana ta maganganu da yawa. Hanya ta biyu kenan. Hanya ta uku shine kuma kila abin da ya shafi mu'amala da wannan ya shafi ko takardu, manyan takardu na Central Bank da kuma shiga irin wannan yanar gizo, faɗi ba a tambaya kowace tambaya Google kenan ko.
Yanar social media kenan,
To duk wannan zai taimake ka domin ka samu cikakken hanyoyin da zaka iya mu'amala da kuɗi a zamanance, domin shi zai taimaki kasuwancin ka, shi zai taimaki rayuwarka, shi zai taimaki duk al'amura naka. Wanda bai karɓa ba shi ma kuma ya san akwai matsalar tasu ta kansa.
To ba matsa, to bara mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu dura daga inda muka tsaya. Shirin Kuɗi Ke Magana kuke kalla, wanda kamfanin Airtel suka ɗauki nauyin kawo muku shirin Gari Ya Waye. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, yanzu za mu dawo. Dakta, muna magana kuma sai na katse ka. A wannan ɓangare kana ganin akwai gudunmawar da gwamnati za ta iya takawa?
Ok, akan mu'amalar kuɗi a zamanance.
Akan mu'amalar kuɗi a zamanance.
Ƙwarai da gaske. To ai ita mu'amalar da kuɗi duka ai abin da ake cewa confidence ne. Wato mutane samu natsuwa cewa in aka yi mu'amalance ka ta nan ba za ka samu matsala ba. Duk lokacin da mutane suka fahimci in suka yi mu'amala da kai za a samu matsala, to ba za su yi ba. To gwamnati babbar rawar da za ta taka shine ta tabbatarwa da mutane cewa ta hanyoyin bankuna da kafafen yada labarai da shi kanshi babban banki cewa to hanya sahihiya fa ta wadda zaka cikin lafiya baka lafiya shine ta amfani da hanya kaza. Idan gwamnati ta fito ta kafafen yada labarai, ta abin da ake cewa NOA, ta duk wata kafa da ake gani wadda za a iya wayarwa da mutane kai su san cewa to amfani fa da hanyoyin zamanin nan ba fa wata illa ne ba da shi. Ko kuma na farko kenan. Na biyu kuma sai a nuna su to ga wadda take mai kyau, tana da iri kaza, tana da kaza, tana da kaza. To ko da an samu wani mayaudari wanda zai iya cin amanar ƙasa, saboda ina ɗaukar duk mutumin da zai zo ya cuci wani ɗan cin amanar ƙasa ne. To ya za a iya gane wanda suka zo za su ci amanar ƙasa, za su ci amanar mutane? To idan aka wayar da mutane kan cewa ga alfanun wannan mu'amalar kuɗi a zamanance, ga kuma mutanen zaka iya yadda zaka iya kare kanka da mutanen da suke marasa gaskiya, maciya amana, to ina ganin wannan abun zai ba mutum confidence. Wato in ka ga mutum yana ɗari ɗari da abu, to ba yana jin tsoron me zai je zo. Amma idan ya samu natsuwar a gwamnatance wannan abun bai da matsala, mutane za su yi huɗa da shi, za kuma su ɗauka insha Allah.
Yaya kake ganin gudunmawar hanyar saye da sayarwa na zamani wajen cinikayya a tsakanin al'umma?
Eh, abubuwan wani suna da yawa gaskiya. Idan kika ɗau na farko da yadda ake cinikin, na farko na biyu kenan. Na farko kenan yadda ake cinikin da kuma kila process ɗin da ake bi na ciniki ɗin. Yanzu kaga akwai abin da ake cewa online shopping. Yanzu duk kusan mutane suna ɗaukar shi. Wato kana gida kai sayayyar ka a kawo ma, kuma kai duk abin da ya kamata kai. Na farko kenan. Na biyu kuma shine maganar wannan ta transfer. Duk wannan wani kamar ina ganin kamar ya zama tsohon labari. Mutane suna karɓa, suna karɓa POS, suna karɓa ATM, suna karɓa duk waɗannan abubuwan. Amma a taƙaice in ka haɗa su gaba ɗaya, ko ta yadda za a kawo ma kaya a gidanka, kana zaune ka buɗe wayarka ka sai abin da kake so za ka saya, yana rage, yana inganta tattalin arzikin ƙasa ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko shine zai rage ma yawo da kuɗi a hannunka. In kuma ba kuɗi a hannunka, to zai rage ma shiga haɗari. Na uku kuma zai rage ma yadda zaka kashe kuɗi domin ka samu biyan buƙata. Misali idan sai ka tashi ka je kasuwa, sai ka biya kuɗin man fetur, yadda man fetur ɗin ke kanshin ɗan goma, sai ka sa mota, sai da shauransu da shauran haɗare haɗare na kan hanya. Amma in ka zauna a gida a kawo ma, ina ganin wannan abun yana taimakawa mutane da yawa, kuma abun yana yiwuwa. Babban matsalar shine mutane su sami ilimi. Idan ka samu ilimin yadda zaka yi hulɗa da shi, to abu zai ma kyau. Amma idan ka yi shi da ka baka tambaya ba, to nan za a samu matsala. A taƙaice dai hanyar zamani ta mu'amalar kuɗi ta ce duk duniya take amfani da shi, kuma shi ke inganta tattalin arzikin ƙasa, especially musamman da mutanen da suka yi shi a cikin ilimi ba cikin jahilci ba.
Tabbas sosai. Shin wani babban sauyi aka samu a tsakanin al'umma wajen samun ilimin mu'amala da kuɗi a da da yanzu?
Akwai sauye-sauye da yawa. Yanzu idan mu ɗauke shi, kowanne yana da fuskoki kala biyu.
Kala biyu.
Fuska ta farko shine idan ka ɗau da ana yi ne ga wuri ga waina.
Cash and carry, ba ni yadin bedi yawa, ba ni na baka, ka bani kuɗi a hannu in baka kaya a hannu. To amma a da kenan, to yana da daɗin sa, saboda a lokacin nan zai wahala a samu matsala. To amma a yanzu an zo an samu sauƙin da baka gani ban ganka ba, za mu iya cinikayya. To idan ka ɗau waɗannan abubuwan guda biyu, in mu haɗu ni da kai da ido da ido, yana da tashi matsalar. Kuma mu mu'amala da kai ba tare da ka gani ba, shi ma yana da tashi matsalar. Amma idan ka haɗa su gaba ɗaya, sauƙi ya fi a lokacin da za mu mu'amala da kai ban san ka ba, baka san ni ba, kuma mu'amalar ta yiwu. Mutane suke tunanin babu amana, amma har yanzu amana tana nan.
Amma
Domin idan ka je ƙasashen waje da duk inda ake yin ta, za ka ana yi lafiya lau, cikin lafiya baka lafiya, kuma babu matsala, especially yanzu da tattalin arzikin ƙasar ya matsu da yawa, da kowane motsi zaka kuɗi ne za su fita da yawa. Yes, kina so ki wata magana ɗazu?
Ina son ne wata magana. Na ce amma kuma a wasu lokutan idan kaman ka siya kaya online, abin da ka siya zaka ga in aka kawo maka sai kasance ba haka ba.
Eh, a to ai akwai rubutu da ake a ƙasa. Duk abin da kana so sai an sa bayanansa a ƙasa. To da yawan mu wasu ba sa karanta bayanan. Bari in baki misali, wannan tab ce ta a hannunki ko? To idan ana son a sai miki da wannan tab din a online, to daban, kuma ana son a sai miki da rigar tab din daban. To ba za a iya tallar rigar tab din ba sai an yi tallar wayar. To wayar za a fara sama, kana sai a sama rigar. So sai ta wuce sai a ga rigar. To baka karanta bayanan ba, mutane sai su ɗau hoton farko su yi aiki tare da shi, sai ake samun wannan matsala.
Tabbas haka ne. Tambaya ta ta ƙarshe shine, akwai waɗanda duk muhimmancin wasu abubuwan da zamani ya zo da su ba sa karɓar canji. Shin wace irin matsala za su sama?
Kai san mutane kala uku ne. Akwai mutumin da ya ga canji kai tsaye zai karɓa.
Tabbas.
Akwai mutumin da shi kuma sai ya ga wani ya karɓa ko ya ga abin da ya faru akan wani. Akwai kuma mutumin duk yadda kai da shi ba zai karɓa ba, sai ya ga uwar bari. Ina fata kin fahimce ni. So wanda yake nuna na farkon yana da irin tashi ta matsalar daban. Ma'ana idan za ka ga canji nan kai tsaye ka ɗauke shi, to abubuwa guda biyu za su iya faruwa. Na farko risk ne, ka ɗau katin ka rungumi transformer ne, in Allah sa abubuwa sun tafi za ka tsallake, ka tsallake. Idan kuma suka samu ɓaci, to ka zama zakaran gwajin dafi. Ka ga shi daɗinsa da alfanansa kenan. Rashin amfani da shi kuma zai iya haifar ma matsala. Amma wanda suke ɗan dakatawa, to su ma za su ma da ƙarshe suna barin dama mai yawa ta wuce su, kuma a zo a samu matsala daga baya.
Tabbas, mun gode sosai sosai, Dakta, sai mun ƙara haɗuwa a wani zangon. Ku taya ni godiya ga Dr. Aminu Idris Harbau. Duka-duka abin da ya sawaka kenan. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin Gari Ya Waye zai daura.
Masu kallo, shirin Kuɗi Ke Magana kenan, inda aka tattauna batu mai matuƙar muhimmanci, wato ilimin mu'amala da kuɗi ta hanyar zamanance ko kuma a zamanance.
A zamanance.
Na'am.
Kuma yanayin da ake ciki kenan ai. Kin san da in aka ce kana tsari a duk abin da za ka yi sai ka tantance, sai ka yi rubutu, sai ka yi kaza, mutane ba sa da. Amma akwai wani abin da ko a addinance an yarda da shi, misali ko harkar kuɗi ko aro kuɗi zaka ba mutum, akwai yarjejeniya. Yanzu misali ko tsakanin ana samun aro tsakanin iyaye da 'ya'ya. Ai misali uba ya ce na ara wa ɗana abu kaza, sai ya rubuta, sai a ce a rubuta. To in ka ce zaka yi rubutun nan, sai ga mutane suna tunanin ai kaza kaza, amma tsari ne, tsari ne haka shari'a ta tanada. In baka yi ba, akwai lokacin da zaka zo kana da na sanin baka yi ba. Shi yasa yana da kyau duk abin da zaka yi ka yi shi a ilmance, musamman yanayin da muke ciki. Wani lokacin ka ce zaka yi ka saka kai kawai, kuɗin ya zo, ai ina buƙatar kaza, akwai mantuwa da ƙwaƙwalwa, ba za ka taɓa sanin haka ba sai ka je kasuwa misali, sai ka iya sayan abin da ba shi kake buƙata ba, sai daga baya sai ka tuno da abin da ya fi shi muhimmanci, kuma ka riga ka kashe kuɗin.
Ko irin wannan na'urar ma da ake amfani da ita, idan ka siya kuɗi a baka takarda ɗin nan, kaga wani duk abin da ka siya yana nan a rubuce, sai idan ka manta zaka ƙara dawowa.
Kwarai da gaske. Kana da receipt, zaka iya gani ka ce okay, ga abin da na riga na siya a gurin ku, in gashi.
To Allah ya sa mu dace. Masu kallo, za mu je zango na gaba a shirin nan na A Faɗi Ra'ayinka.
Amin summa amin.
Cin bashi daga kamfanonin bada rance na kafofin sada zumunta shine ɗaya daga cikin abubuwan da wannan zamani ya zo da, inda ta kai ga cewa wanda ke karɓar rancen zai iya karɓa ba tare da yin fuska da fuska da mai bayar da rancen ba. Sai dai akan buƙaci muhimman bayanai na shi mai karɓar rancen kafin kuɗin su shigo hannunsa. To ko menene sauran abubuwan da wannan rance ya ƙunsa? Kuma wani irin ƙalubale ke tattare da irin wannan karɓa da ba da bashin? Duk da cewa wannan irin siga na rance ya kawo sauƙi a cikin al'umma, Inda kana zaune cikin ɗakin kama za ka ranci kuɗi.
A'a, gaskiya ban taɓa ci ba, amma wani lokacin nakan yunƙurin ci, to kuma sai abokan hulɗa sukan iya cewa gaskiya da yake yanzu rayuwa ta canza, akwai madamfara da suke shiga irin yanar gizo-gizo da suke amfani da something like that dai, irin wasu abubuwa, hanyoyi na sada zumunta, su yi kutse cikin kamfanin domin su aiwatar da abin da suke so su cimma. Eh, abin da yake hana ni irin waɗannan abubuwan kenan. Amma jan hankalin da nake so na riƙa yi da mutane domin su riƙa yin tunani akan cewar eh, wannan kamfanin ne da ake amfani da shi, a'a, ko kuma dai wani ne daban da ake amfani da shi.
Na farko dai, in dai kana kan harkar online kana yi, za ka ga yawanci ana ta maganganu a kai a mayar da kuɗaɗen nan. Amma mafi akasari gaskiya ba a mayar musu da kuɗaɗen nan.
An samu sauƙi ta ɓangaren saboda su sun samu, don kusan su suka samun sha'awan ma bibiya. To a wannan ɓangaren an samu ci gaba, saboda a wayanda nake tare da su na ga yadda suka yi bunƙasa kasuwancinsu da wannan kuɗin da suke samu. To kaga anan an samu alfanu a ciki gaskiya.
Eh, gaskiya majority ina yawan gani. To amma wani sa'in za ka yi apply amma baka samu ba. Wani sa'in to kuma idan kana bibiyar yawan yin apply din, sai ka dinga jin wasu labaran cewa wasu ya yi apply, an ce ba da BVN number sa, kuɗinsa an kwashe. Wani kuma wani ma haka dai, wani kuma za ka ji labarin ya samu da dama. To kuma akan haka kaga dole zuciyarka ta dinga ɗaraya ma abin ba gaskiya bane ba, waye waye. Gaskiya dai na ɗan sassamu wannan abin da ka baya.
Eh to, gaskiya ne, na taɓa nema kuma na samu, na ci har sau biyu. Saboda farko na nemi sun fara bani ₦20,000, daga baya da na mayan musu suka bani 38,000.
Sannan kuma fuskantar ƙalubalen da nake tunani akan wannan abin shine akwai waɗanda zai iya rantan kuɗin, sannan kuma Allah yakan iya ɗauke ransa, saboda idan kai ne yau ba kai ne gobe ba. To shi kuma yanzu wannan wanda ya ranci kuɗin, to wasu 'yan uwansa ba su san an ranta ba. To yanzu kike ga ta wace hanya kike tunanin zai biya wannan kuɗin, ko kuma ta wani abu, ko kuma su ma 'yan uwan nasu akan kira ake musu wannan bayanin? To shine wannan ban sani ba. Amma abin da nake ƙara jan hankali akan mutane a wannan abun, da Allah sai a riƙa kiyayewa, sannan kuma a riƙa tabbatar da cewa eh, waɗannan abun shine na kamfanin. Sannan kuma da Allah irin kamar abin da ba ka wannan da shi ba a zuciyanka, bai zauna ma a zuciya ba, kawai nake ga ka haƙura da shi kawai, shine zai fi maka alkhairi.
Eh, ana saka, amma da yawancin mutane saboda su sa harkar online ce, babu lalle a samu mutum. Saboda in dai kana harkar online za ka ga abu ne kawai za a yi a social media ka gani ka ɗauka. Kuma daman loan ɗin da ake bawa iya daman a waya kake gani kai magana ka ce kana so. Saboda ba face to face ake cewa ka zo ka gani ba, loan ne za ka shige shi kuma ka ce kana so ka samu.
Eh to, gaskiya akwai wanda an bibiye su sometime, har ma waɗanda an kama su akan kuɗin. To sakamakon rashin mayar musu da abin da suka bayar. Yauwa, wannan shine abin da na taɓa ji daga bakin wani.
Eh, gaskiya an taɓa kirana. Ina zaune an taɓa kirana, an ce wane ya taɓa ya ci bashi kamar na wani kamfanin Migo, ya ci rubuta ka kai ne garantansa, za ka yi wane ne, ana ya kai masa magana ya samu ya nemo ya dawo musu da kuɗinsu. An yi min haka gaskiya su wajen biyu su uku haka.
Wannan bashi yana da alfanu ta wani fanni, especially ni lokacin da na nema aka bani, ni da akwai amfanin da na yi da shi, wanda kuma amfanin nan abu ne mai kyau wanda na mora ni kenan.
To shi idan kin kalla, yana da kyau mu sani cewa duk wanda zai ɗauki bashi ya bayar, muna da abin da muke cewa KYC, know your customer. Bai kamata ka ɗauki bashi ka ba wa mutum ba baka tantance ina yake aiki ba, ina ne hanyoyin samun kuɗaɗensa, ko bai gabatar maka da abin da ake cewa collateral, wani abu da za ka riƙe ba, yadda in ya defaulting ya gaza biya za ka je ka kama wannan abu. Yanzu za ki ga abin da yake faruwa, wani ya je ya karɓi bashi ya gaza biya, maybe ya ba da nambobin wayar wasu.
Ko an shiga cikin manhajarsa ta tattara bayanai, sai aka ga nambobin wasu mutane ko hotuna ko mai kama da haka, sai a riƙa buga musu waya cewa wane ya ci bashi ya gaza biya, me za ka yi ko ya za ka taimaka mana da bayanan ina za mu same shi, ko dai abu mai kama da haka. Kin ga a nan wajen sai ki ce illa ta farko ga su waɗanda suke ba da bashin ga hanyar yanar gizo-gizon nan, online loan da ake bayarwa. Na farko, don me za ku ɗauki bashi ku ba wa mutumin da ba kuma gama samun bayanai a kansa ba? Domin shi bashi ana ɗaukan sa ne a ba wanda ya kamata a ce ya cancanci a baya. Sannan su waɗanda suke cin bashin, me yasa za ka je ka ci bashin da ba za ka iya biya? Bisa ƙa'ida, matuƙar za ka ci bashi, ka tabbatar kana da yaƙinin wannan bashin zai iya biyan kansa da kansa. Amma ka ci bashi ka je kai ɗinki ko ka canza waya ko ka gyara abin hawanka, wannan ka jefa kanka a cikin fitina, kuma ko ba daɗe ko ba jima za a binciko ka, za a gano ka, kuma doka ce za ta yi aiki a kanka. Ko a mahanga ma ta addinin Musulunci, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗa, jinkirin wanda yake da halin biyan bashi ya ƙi biyan bashi zalunci ne, maɗulul ganiyu zulmun. In har kana da halin biyan bashin ka ƙi biya, zalunci ne. Kuma sannan zamba cikin aminci, domin idan kin kalli wani zai iya ba da nambobin wasu manya-manyan mutane da za a iya kallon su kamar abin da ake cewa guarantors ko sureties da za su iya tsaya maka. Saboda haka kawai a taƙaice, su masu ba da waɗannan basussukan muna ba su shawara su taka tsantsan, su bi a hankali, know your customer, ya baka cikakkun bayanai na gida, inda yake aiki, shagonsa a kasuwa, sannan ya baku bayanai na idan ya gaza biyawa za a kama, ko ya bada wani collateral ɗinsa. Sannan in kun bashi bashin, to ku sa ido ku tabbatar da cewa yana yin abin da ya ce zai yi da bashin. Sannan kai wanda za ka ci bashin, ka tabbatar da cewa baka je ka sha abin da ya fi ƙarfinka ba, ka tabbatar da cewa wannan bashin ka karɓe shi ne da zimmar za ka yi wata sana'a, ko kana da wani business idea, ko kana da wani tunani na wani abu da ke son in ka aiwatar da shi zai sa ka dogara da rayuwarka, bashin ya biya kansa, rayuwarka ta ci gaba. Sannan su kuma masu ba da bashin su ƙoƙari, idan suna son wanda ya ci bashin ya biya cikin sauƙi, to kada a ɗora masa kuɗin ruwa mai yawa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa yanzu zaki ga bankunanmu da dama ba a son cin bashi.
Sai dai wasu daga cikin waɗanda suka taɓa karɓar irin wannan rance sun bayyana cewa akwai hatsarin ba da muhimman bayanai, musamman in ya faɗa jabin kamfanonin masu ba da rance. Maimakon kai a baka kuɗi, sai kuma a kwashe maka 'yan ragowar da kake da su. Ga kuma tallata cewa ka karɓi rance a hannunsu, musamman ta kiran wayan makusantanka don a dawo musu da kuɗaɗen da aka ranta ɗin. Yana dai da kyau ake duba inda za a karɓi rancen da kuma ƙoƙarin bayarwa a kan lokaci. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
To masu kallo, faɗi ra'ayinka kenan. Wannan batu ne da ina ganin tun kwanakin baya mun taɓa yin magana a kai. Mutane da dama sun shiga wani yanayi na tashin hankali sanadiyar irin wannan basussuka. Kin san gani ake kamar ok, ai ba banki na je ba, ba wani na gani a zahiri ya ban kuɗi ba. To amma duk da yana ganin kwanakin baya har hatta kamar majalisa ta yi magana da sanatoci an yi magana akan yadda mutane suka shiga wani yanayi na takura. Za ka ba su dama ta wayarka su ɗauki sunayen da ke wayarka, su ɗauki hotunanka, su ɗauki waye, Komai da komai.
BVN ɗinka da komai.
Sai a wasu sun ce sukan ba su dama ma daga account ɗinka su za su iya zabtare kuɗinsu a lokacin da suka ga dama.
Kuma idan suka zabtaro da yawa fa?
To a ban ji wanda suka yi korafin cewa an zabtare masu sama da abin da suka, amma ribar da aka ce suna ɗorawa ta yi yawa.
an zabtaro musu da yawa ba.
Fitinar da take nan shine ka ari 10,000, An ce ka biya 13,000 misali ko 14 a sati 2, ka zo baka da ita, ka ƙara aro wata 13 a wani gurin. To kankace wani abu da ta dalilin 10,000 nan ba a yi sa'a ba, a wata 2 ko 3 sai ka zo ka ga ana bin ka bashin 60,000, 80,000 har 100, saboda aran aro ake, mutum yana ganin kamar banza ne. Mutane da yawa sun sha shiga fitina ta wannan dalilin.
Kuma Akwai wani ɓangare kuma da zaka gani za a ce duk contact ɗinka na waya gaba ɗaya sai ka akwai inda zaka cike ka bada wannan contact ɗin naka.
A su za su ɗauka, suna da access duk abin da za su ɗauka za su iya kwafa direct daga
Idan baka bayar ba, sai su dinga kiran wani kawai kana zaune ka ce Mimi an kira ka ko kuma wancan an kirawo ka. Ai sai dai a hankali, Allah dai ya samu dace.
Amin summa amin.
Masu kallo, duka duka da wannan zangon zamu dasa aya a daidai wannan lokacin, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Ka kuma manta kuma wannan shirin da kuka kalla, a kamfanin Airtel ne suka ɗauki nauyin kawo muku, kuma suka buɗe wani ko kuma suka kawo muku wani sabon tsari na Smart Cash, da fatan kuma za ku je ku amfana.
To a madadin dukkanin abokan aiki na bayan fage da bakin da muka kasance tare da su, muke ban kwana da ku sai gobe idan Allah ya kai mu ɗauke da wani sabon shirin. A hali yanzu muke cewa ku huta lafiya. Ma'assalam.
Is it faɗi ra'ayin, please? So let me take it again. Yeah, standing by. Yes, boss. To Allah dai ya samu dace.
Amin summa amin.
Masu kallo, da wannan zamu je zangon nan na faɗi ra'ayinka.